Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro kashi na 9, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nabila ce ta ƙaraso wajen tare da motar 'yan sanda suka shiga dajin tana kiran Alex. Nesa suka ji kukan Alex suka nufi wajen da gudu. Da ƙyar ya iya faɗa musu kidnapping ɗin mom ɗinsa aka yi, aka ce ya je ya karɓe ta. Ya je suka kashe ta a gaban shi, shi kuma ya samu nasarar ƙwatar bindigar ya harbe su. Police sai da Alex ya burge su suka jinjina mishi. Report suka ɗauka da komai da komai suka tafi da gawar arnan da Alex ya kashe, da Nabila suka tafi da gawar mom ɗin Alex. Nabila saboda tausayin da Alex ya bata har da kuka, Alex ya ce mom ɗina musulma ce, ban san kowa ba, ki kira min mutane a yi mata sutura. Nabila ta ce an gama. Haka ta bi gidajen unguwarsu kaf da dattijai da matasan unguwarsu ta kira su. An yi mugun cika danƙan musamman abokan Nabila. Cikin mutunci aka sallace ta aka kai ta makwanci. Alex yana cikin ɗakinsa ya kulle kanshi a ɗaki yana ta shaɓar kuka, gashi bai tuna waye baban shi ba da dangin shi bare kuma garinsu, kuma ga cutar da ke damunsa. Sannan mom ta ce mishi Asad sunan musulmi, ina ya samo sunan Alex, har a bankin sama a haka ake kiran shi. Kuma sarƙar cross ɗinsa mai tsada ina ya samo ta? Ana kai ta kowa ya watse, Nabila ce kaɗai a gidan. Ta yi tagumi saboda shishigin Nabila sai cewa ta yi ban ga ta tafiya gida ba, an yi mana babban rashi, haka aini da gida sai an yi sadakar uku. Saboda haka bari a ɗauko min Nazi'a nan kawai. Nan take ta faɗa Usman ba ɓata lokaci, sai ga Nazi'a da ƙatuwar jakar kayanta da na antinta, sai an yi sadakar uku za su koma gida. Nazi'a tana zaune tana kallon Nabila tana ta kuka, ita da bata san mom ɗin Alex ba amma sai kuka take. Nazi'a ta ce, "Anti, sai ka ce Abba ne ya mutu kike kuka." Ta ce zan ci uwarki Nazi'a, dole in yi kuka yanzu wanda ke bani kuɗi na ci. Nake ci ina ƙoshi baya cikin hayyacinsa, idan bai samu nutsuwa ba ta ya zan samu damar karɓar kuɗi a wajen shi? Gashi jibi zai bani salary na, ga mom tashi ta rasu. Ta ya zan buɗe baki na ce ya bani kuɗin aiki na? Wannan mutuwa ni aka yi wa ita. Yanzu sai sanda zafin mutuwa ya sake shi zai iya biya na kuɗi. Shikenan nan ga matsalolin gida. Wallahi Allah ya tsine wa wanda ya yi wannan kisa. Allah ya tsine masa albarka, ya tare min hanyar samu na, ya cuce ni. Ba don kuɗi ba yau shi zan yi kuka, ni da uwata ta mutu ma tun ina ƙarama, maraici wanne ne ban gani ba, shi kuma ya gama balaga da maman shi a kusa ga su da kuɗi, ai sai ya gode wa Allah. Amma ga shi can ya kulle kanshi yana ta faman kuka, ga shi an masa dukan tsiya, jikinsa ya farfashe, ko asibiti ya ƙi zuwa. Nazi'a ta ce ko allurar tetanus ba a yi mishi ba. Zumbur Nabila ta miƙe ta ce wata sabuwa, ai dole ya tafi asibiti ko a kira likita. Idan tetanus ta shiga shi kenan, ko a yanke masa ƙafa ko hannu ko ma ya mutu. Kin ga hanyar samu na ta zo ƙarshe, ba zai yiwu ba. Dole na kula da lafiyarsa, ban karɓi albashina ba. Nan Nabila ta yi sama wajen Alex da sauri ta shiga buga ƙofa kamar za ta ɓalla ta. Yana saman gadonsa ya shige bargo yana uban kuka da zazzaɓi. Nabila ta zaro key a cikin ƙofar ɗaya room ɗin tana gwadawa. Ƙofar Alex ta buɗe ta shiga ciki a nutse.
Ayoyin Ƙur'ani Nabila ta shiga tunowa wai za ta masa wa'azi, amma bata iya fassarawa ba. Ta haƙura gudun kar ta yi saɓo, sannan ta tuna ma arne ne kawai, sai ta ce bari na yi masa yarensu. Ta ce, "Sorry, sorry, okay, RIP Momin Alex, komai na duniya haƙuri ake yi, mu ma da muke can za mu tafi, lokaci muke jira, ko yau ko gobe ko an jima ko ma yanzu. Addu'a za ka mata, shi zai bi ta kabari." Alex ya sake barkewa da kuka kamar mace yana cewa, "A gabana aka harbe mu," sai numfashinsa ya shiɗe kamar zai mutu. Nabila a ranta ta ce, "Wayyo kuɗina, zai kashe kanshi." A fili ta ce, "Haƙuri za ka yi, addu'a za ka mata. Haba Alex, kamar ba namiji ba. Kana so ka dawo mutum kuma ba ka yarda da kaddara ba. Ka yi haƙuri ka karɓi kaddara, shi ne abin da mutane suke yi. Rannan kana gani baban Ali ya mutu, amma gashi ya haƙura yana harkokinsa har da shaye-shaye. To mutum kenan, Allah ne ya karɓi abin shi, kuma Allah ya karɓi abin shi, ba yadda za ka yi." Nabila ta tsaya ta shafe tsawon lokaci tana masa nasiha, kuma sai ya ji sanyi ya ɗan haƙura. Ya tashi da ƙyar yana hararta, idonsa jajir, baki ya turo ya ce, "Sai ki riƙe ni na tashi." Baki buɗe ta ce, "Ni ai kayi nauyi, asibiti za mu je, dole a kula da ciwonka, sai mu dawo yanzu. Ba ni ɗin motarka." A saman durowa ta ɗauka ta ce, "Ina gidan nan ni zan ci gaba da kula da lafiyarka har sai ka warke sumul." Da ƙyar ya miƙe yana takawa. Nabila ta buɗe inda ta ga yana ajiye kuɗi, ta ɗauki rafar 'yan dubu suka yi waje suka wuce asibiti tare da Nazi'a. Private asibiti suka je mai tsada, Nabila ke driving, suna shiga aka tarbe su. Allura aka zo yi wa Alex, ko motsi bai yi ba, aka yi mishi kala wajen uku. Sannan aka yi wa raunukan dressing, ba a ci wani kuɗi mai yawa ba. Kwantar da shi suka yi tare da ɗaura masa drip. Nabila tana gefen shi a zaune, shi kuma bacci ya kwashe shi. Likita ne ya fito ya samu Nabila ya ce, "Kwana 2 ya dace ku yi saboda samun hutu da ya ɗan samu ƙarfi, sai ku koma gida. Yanzu kar ki bari dare ya yi, ki je ki siyo muku abinci da sauran kayan buƙata." Nabila ta ce to, ta miƙe ita da Nazi'a suka tafi. A motar Alex ta koma gidan Alex, ta iske 'yan shaye-shaye su Zina a gidan sun cika falo. Nabila ta wuce sama ta ɗauko blanket biyu, kayan sawar Alex guda biyu da nata kayan da na Nazi'a da sauran kayan buƙatu. Tana fitowa ta kalli su Zina ta ce, "To a tashi a fita, zan rufe gidan. Mai gidan ya aiko ni an masa rasuwa, mahaifiyarsa ta rasu, yana asibiti marasa ƙwaƙwalwa, a tashi a tafi gidan uba." Zina ta ce, "Mun ji labari, uwar shishigi, da ku tashi ku fita, ya ce na kulle masa gida, ai ba na ubanku ba ne, ko kuna da gado a ciki?" Aliyu ya ce, "Wallahi kin ci sa'a yau, da sai dai a yi gadon asibiti da ke." Mazam ya ce, "Dalla ku tashi mu bari, yarinya ta fi ku gaskiya, an masa rasuwa, ban mu neme shi ba, mun masa jaje. Muna cin arzikin mutum kuma mun zo ana zube kayan maye, wannan bai dace ba. Kowaye aka masa haka ba zai ji daɗi ba." Miƙewa suka yi su wajen 10 suka kwashe kayan shan su suka yi waje. Nabila ta saki ta rufe kowace ƙofa lungu da saƙo, sannan ta sa mai gadi akan ya kula sosai, ta tafi ita ma. Fure tadi da salad ta siya tare da gasasshen naman rago da sauran abin da ta ga Alex yana ci, ita ma ta masu take away lafiyayye. Nazi'a tana kusa da ita kamar jela suka koma asibitin. Suka iske Alex yana ta baccinsa. Suna zaune sun yi shiru ita da Nazi'a, sai 'yar wayar Nabila ta yi ƙara tana dubawa. Ta ga abanta ne, da sauri ta ga cikin faɗa ya ce, "Na ga kiranki, menene?" "Dama faɗa maka zan yi, kwana 3 zan yi ban da gida ba. Wanda nake aiki a gidansa ne babarsa ta mutu. Mun zauna zaman makoki cikin ƙaraji." Abba ya ce, "Ki shekara ma a can, amma ki damun da Nazi'a gida." Nabila tana jin muryar Safiya ta waya tana cewa kar ta koya mata karuwanci tun tana ƙarama. Abba ya ce, "Wallahi idan minti 30 ta yi Ban ga Nazi'a ba sai na tsine miki. Da sauri Nabila ta tattara Nazi'a da kayanta suka shiga motar Alex. Nazi'a tana ta kuka ta ce, "Wallahi anti, duka na za su yi ta yi. Kar ki damu sista, zan zo da kaina da safe na kai ki makaranta, kuma gobe insha Allah muna tare." Murna Nazi'a ta kama yi. Minti 20 ta sauke ta tare da abincinta. Take away ta shiga, ita kuma Nabila ta koma asibiti wajen Alex. Ko da ta koma har Nabila ta yi sallar magariba da isha, Alex bai farka ba, sai wajen ƙarfe 10 sannan Alex ya farka. Mutuwar mom ɗinsa ce ta dawo mishi sabuwa, yanda aka wulaƙanta masa uwa, bai san sanda ya fara hawaye da shishshekar kuka ba. Nabila tana cin abincinta ta ji kukan Alex, ido ta zuba mishi, bata ce masa komai ba, yana ta yin abin shi, ganin ya ƙi dainawa sai ta miƙe. Ta ƙarasa saman bed ɗinsa tare da zama gefensa kaɗan. Fuskarsa ta leƙa kaɗan ta ce, "Sannu. Sannu, ka ji kukanka, dole ka yi kuka, ba zan hana ka ba. Ni ma da mamata ta rasu haka na dinga kuka, na sha wahalar duniya. Duniya tana tabkata, har yanzu a cikin jarabawa nake. Uwa guda ai dole a yi kuka. Rashin uwa shine ya jefa ni a halin da nake ciki yanzu. Ban samu tarbiyya ba, ba ni da ita saboda babu wanda ya ɗora ni a hanya. Allah sarki Alex ɗinmu, mom ɗinka guda." Alex bai kula Nabila ba, kuma bai daina kuka ba. Abinci Nabila ta koma ta ce tana yamutsa fuska, ta ce, "Abincin nan bana jin daɗin cin shi saboda an yi mana rashi. Rashin mom ya jefa mu a wani hali, yanzu ɗaci abincin kawai yake min a baki." Da kyar take haɗiyewa tana faɗa tana yagar cinyar kaza. Ta cika baki da nama, lips ɗinta da ya yi maiƙo. Ta ce, "Kazar ma ba daɗi, ba daɗinta nake ji ba. Salam kawai ci nake dan kawai ci ya zama dole, amma da yau kayan ciki na sai dai su yi haƙuri, ba zan samu sinadaran aiki ba. Amma tumbi shi ba shi da mutunci, ba shi da haƙuri ko na sakan ɗaya. Yanzu idan ban ci abincin ba sai ya kama ciwo da ƙogi. Da ba don haka ba ba zan ci komai ba, amma ya na iya." Nabila ta sake zuba shinkafa da kaza a bakinta. Alex duk abin da take yi yana jin ta, bai kula ta ba, yana ta wawayen shi. Har Nabila ta gama cin abincinta ta sha fruit, ta wanke bakinta da hannunta, ta koma ɗaya gadon da ba kowa ta kwanta tare da zuba wa Alex ido, yana ta kuka. Kukan ma kyau yake yi wa Alex. Nabila tana ta kallon shi a fili ta dafe zuciyarta ta ce, "Ke zuciya, daina ƙyasawa, kuɗi kike so ba ganin kyau ba." Wasa-wasa har Alex ya kai wajen 11 yana kuka, lokacin ya fara bawa Nabila tausayi. Ta miƙe zaune ta ce, "Haba Alex, kai kuwa ko nonon shekara 10 ka sha mom ɗinka ba ta yaye ka ba. Ai ka haƙura da wannan kuka. Haba, a ce ka fi mace kuka." Nan ma Alex ba magana. Nabila ta ce, "To ko cikinka kwantacce ne sai da kai shekara 5 a ciki ba a haifo ka ba. Shi yasa shakuwar ta yawa." Sai da ya shafa kusan awa 2 yana kuka sannan ya haƙura ya daina. Ya miƙe a hankali ya shige toilet. Abinka da asibitin masu kuɗi, karan tsaye hotel ne. Fitowa ya kalli Nabila da jajayen idonsa ya ce, "Brush fa da towel." Da sauri Nabila ta duba cikin kayan da ta kawo ta miƙa mishi har da sabulu. Ya daɗe a toilet kafin ya fito. Ɗaure da towel a ƙugu, Nabila ta ga sura mai kyau iya sura, ba shiri ta yi waje da sauri. Lotion ɗinsa da ta kawo ya shafa sama-sama, ya sa wata jallabiya fara mai kyau da tsada, yana duba ya ga ashe har short trouser ta ɗauko mishi. Ya saka tare da ninke wanda ya cire, ya adana a wata leda, ya koma saman bed zai zauna kenan. Nabila ta shigo suka haɗa ido ya kalle ta. Yau har da hijab ɗinta ƙato mai hannu, ta yi kyau. Da sauri ta jawo takeaway ta buɗe masa gasasshen nama ruwa-ruwa da salad da tumatir kamar yadda ta ga yana ci. Ta ce, "Shegiya yunwa, tumbi baya jira, in watsa masa harka."
Ganin abin da zai iya ci ne sai ya miƙe ya karɓa da sauri saboda yunwa yake ji. Dokto ne ya shigo da murna ganin Alex ya ji sauƙi har zai ci abinci. Da sauri ya ce, "Na faɗa miki Nabila, ya samu buguwa a hannunsa, kar ya dinga yawan motsa shi, kina gani sai da aka gyara masa hannun." Nabila ta ce har wanka ya yi. Alex ya ce da ɗaya hannun na yi amfani, to dai ka kiyaye, na faɗa muku. Dokto ya fita abin shi. Abincin Alex ya miƙa wa Nabila, ta karɓa tare da gyara zama za ta bashi a baki, ya ce ni kar ki bani daga zamun hannunki. Ana ta ce iye ana tausayin ka baka tausayin kanka, to ni ba zan iya yanka kaza da spoon ba. Ala dole ta ya dinga karɓa tana bashi yana ta turo lips ɗin shi. Nabila bata kula shi ba, kanta yana ƙasa, kunya take ji. Kaɗan ya rage sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya sha fruit da ruwa. Da kansa ya goge bakinsa da tissue tare da kwanciya abin shi. Ita ma komawa ta yi ta kwanta, bacci ya kwashe ta shi ma haka. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.